Shekaru da dama batun lafiyar tsohon shugaban ƙasa marigayi Janar Muhammadu Buhari ya kasance wani babban maudu'i na tattaunawa a siyasar Najeriya. Tsohon shugaban ya shafe lokaci da dama a wa'adin mulkinsa na farko da na biyu yana zuwa ƙasashen waje domin duba lafiyarsa. Amma duk a wannan tsawon lokaci da ya share yana zuwa neman lafiya a asibitocin ƙasashen waje, musamman a London, a lokuta da dama gwamnatin Najeriya ba ta fitowa da fayyataccen bayani kan wai me yake damun shugaban nasu. Yawanci kawai sai dai a bar 'yan Najeriya suna ta canki in canka da kuma hasashe kan asalin abin da ke damun shugaban nasu. Amma dai babu wani fayyataccen bayani daga hukuma. Yanayin rashin lafiyar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya fara ƙamari ne a shekara ta 2017, shekaru 2 kacal bayan ɗarewarsa karagar mulki a fannin dimokuraɗiyya a shekara ta 2015. Buharin aka garzaya da shi London domin duba lafiyarsa. Amma a sanarwar da fadar shugaban ƙasa ta fitar a lokacin, ta ce kawai ya tafi yana hutawa ne. Amma daga ƙarshe da suka ga abin ba na ƙarewa ba ne, Buhari ya shafa kwanaki sama da 100 ana duba lafiyarsa. Suka fito suka bayyana wa 'yan Najeriya cewa tabbas Buharin ya tafi birnin London ne don duba lafiyarsa. Irin haka ta ci gaba da faruwa har zuwa ƙarshen wa'adin mulkinsa na biyu, inda lokaci bayan lokaci yakan je asibiti a birnin London ana duba lafiyarsa. Wasu lokutan fadar shugaban ƙasa ta ce tabbas ya je ana duba lafiyarsa ne, wasu lokutan kuma kawai sukan ba da hujjan cewa ya tafi ya je hutu ne. Amma duka dai fadar shugaban ƙasa ba sa fitowa a hukumance su ce ga abin da ke damun shugaban ƙasar. A yanzu dai mai aukuwa ta riga ta auku. Allah Ubangiji ya riga yi wa tsohon shugaban ƙasar rasuwa. Kuma har yanzu ma 'yan Najeriya ba su gaji ba na tambayar to wata cuta ce kan ta yi ajalin wannan tsohon shugaban nasu. A yanzu ma dai kamar kullum a hukumance gwamnati ba ta fito ta fayyace cewa ga cutar da ta yi ajalin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba. Domin a sanarwar da gwamnati ta fitar cewa ta kawai ya rasu ne sakamakon fama da jinya da ya yi. Sa'annan zuwa yanzu asibitin da ya jinya har zuwa rasuwansa su ma a hukumance ba su fitar da sakamakon cewa ga cutar da ta yi ajalin shugaban ba. To amma a binciken da jaridar Daily Post ta ce ta yi, ta gano cewa cutar da ta yi ajalin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari shine wata cuta da ake kira leukemia. Wato wannan cuta wata cutar daji ce, wato kansa, wacce take kama jini da kuma ƙashin ƙugu. Ita wannan cuta idan ta kama mutum tana hana jiki samar da jini mai lafiya. A cewar rahoton, shekaru da dama an gano cewa Buhari na fama da wannan cuta, kuma ko tafiye-tafiyen da ya riƙa yi ma a baya yana zuwa karɓan wasu magunguna ne na chemotherapy, waɗanda magunguna ne masu tsauri akan wannan cuta. Leukemia dai idan ta tabbata ita ce ta yi ajalin shugaban Muhammadu Buhari dai, ba cuta ce wadda idan ta kama mutum takan bayyana nan take ba. Takan iya ɗaukar watanni ko kuma ma shekaru kafin alamominta su bayyana sosai a jikin mutum. Idan har wannan cuta ta bayyana a jikin mutum kuma har ta kai ga ta tsananta ba a iya magance ta ba, takan haifar da gajiyar jiki, ramewa, ciwon jiki da kuma haifar da gazawar garkuwan jiki, wato white blood cell. A wajen manyan mutane da suka manyanta kamar irin su Muhammadu Buhari wanda ya haura shekaru 80, idan ta tabbata wannan cuta ce ta yi ajalinsa, to cutar takan yi wahalar magani idan har ta kama manyan mutane irinsa. Ko a wannan tafiyarsa ta ƙarshe da Allah ya yi masa rasuwa, rahotanni sun nuna cewa jikinsa ya tsananta, domin ma an ce sai da aka sa shi a na'urar taimakon numfashi a wannan asibiti. To kuma ya me ce ta ajalinsa ne, kwanansa ne ya ƙare, ita ko mutuwa dama guda ɗaya ce, sabubanta ne suke da dama. A yanzu haka ma mataimakin shugaban ƙasa da sauran 'yan muƙarraban tafiyansa sun sauka a birnin London domin dawowa da gawarsa a yi masa sutura, a yi masa sallah, a kai shi gidansa na gaskiya. Allah Ubangiji ya gafarta wa Buhari. Ga wata hira da BBC suka yi da Hadi Sirika, wanda makusancin tsohon shugaba Buhari ne, inda ya bayyana yadda Buharin yake tafiyar da rayuwarsa ta yau da kullum.
Ya san shi da Alhaji Hadi Sirika, tsohon ministan sufurin jiragen saman Najeriya, wanda ke da alaƙa ta kud da kud da shi da kuma iyalinsa. Imam Sale ya zanta da shi don jin yadda marigayi Muhammadu Buhari ya gudanar da rayuwarsa a lokacin da yake raye, ga kuma abin da ya shaida masa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna raji'un. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Allah jaddada rahama a kan shi, mutum ne mai ɗimbin imani da Allah subhanahu wa ta'ala.
Wanda ya aminta cewa rayuwar mutum da ta dabba, ta aljan, ta sauran halittun Allah suna hannun wanda ya halicce su. Yana tausayi mara misaltuwa, yana mai son ai gaskiya, sannan yana son kyautatawa. Mutum ne kuma da ba shi wulaƙanta al'umma da dukkan abin halittun Allah, har da dabbobi wanda ke da su. Yana da dawaki, yana da ɗawisu, yana da dukkansu. Mutum ne wanda Allah ya ba shi haƙuri shi ma mara misaltuwa da kuma kula da dangi. Baya so Muhammadu Buhari ya ga an wulaƙanta wani abi, musamman wanda yake da rai.
Kamar ya yake yin rayuwarsa ta yau da gobe a matsayinsa na ɗan adam in ya tashi da safe zuwa lokacin bacci?
Yana tashi tun kanin sallah asubahi, ya yi abubuwan da zai yi ne dangane da bauta da ibada, ya hita a yi sallah da shi, kuma ba shi komawa ya kwanta. Zai zauna ya yi samu abin da ya samu na dangane da askaru da godiya zuwa ga Allah. Idan lokacin da 'ya'yan shi ne suke zuwa makaranta, to zai tabbatar da cewa sun tashi sun tafi makaranta kan lokaci. Daga nan sai ya kewaye gidan shi ga yadda gidan ya kwana. To kuma mutum ne wanda yake sauraron rediyo sosan gasken gaske, amma musamman BBC. Ba ni tsammanin akwai shirin da zai wuce shi. Zai kunna ya saurare ta baki ɗaya. A irin haka ne ma wata rana da asuba, bayan an gama shirye-shirye da safe zance kenan, ya kirawo ni, ya kira sunan wani mutum ya ce, "Me ya haɗa ka da wane a rediyo kake faɗi yana faɗi, ba za ku fahimci juna ba, shi yasa abin naku ya tsawo." Muka yi dariya, amma wannan kawai don ya nuna min cewa ya ji shirin ne. To a lokacin ne zai koma, in yana da abin yi sai ya bi abin da ya tsara na wanda zai yi a wannan ranar.
Kamar ya yake rayuwa da iyalinsa, musamman matansa da kuma 'ya'yansa haka, rayuwa ta yau da gobe ya yake mu'amalanta su in aka ce suna tare a gida?
Ita uwarmu Hajiya Safina, Allah mata rahama, ita ma ya yi mata lokacin da suka rayuwa. Ina ƙarami to ba ni iya magana, amma ga 'ya'ya wannan kullum yana rayuwa ce ta barkwanci tare da su, ta tausaya musu, ta wasa da dariya. In ka gansu sai ka tsammanin jikoki ne ba 'ya'ya ba, haka yake zanne tare da su. Kuma yana sha'awar a zauna a ci abinci tare, a yi raha, a samu lokaci. Daga cikin abubuwan da ya gaya mani shine lokacin yana shugaban ƙasa na soji, wata rana ya yi fushi da wasu mutane, yake gaya musu cewa idan kuna tsammanin wannan aikin daɗin shi nake ji, to gashi nan. Ya ce iyali na ma ba na ganin su sai ranar Asabar za a kawo min su yaran in gan su zuwa Lahadi da daddare a maida su gehen da suke, ni kuma na ma Najeriya aiki.
Bayan ya kama mulki akwai gunaguni da wasu 'yan Najeriya suka yi ta yi kan yanayin da Najeriya ta tsinci kanta a wannan lokaci, tashin farashin kayan masarufi, wahalhalu na rayuwa da sauransu. Kamar in kun zauna da shugaba Muhammadu Buhari a bayan fage kuna tattaunawa, me yake ce muku akan yanayin da ƙasar take ciki?
Abin da ke yawan faɗin, mutane su riƙe amana. Mutane abin da aka ba su amana akan shi, ma'ana wato idan aiki aka ba ka riƙe amana. Domin ai president na ƙasa baki ɗaya ba shi ne kaɗai yake mulkin ƙasa ba. To irin wannan abin na daga cikin abubuwan da Muhammadu Buhari ke gaya mana, shugaban ƙasa Allah mai rahama, akan yadda tsarin mulki yake.
Wane abinci marigayi shugaba Muhammadu Buhari ya fi so?
To abincin da ya fi sha'awa tuwon alkama miyar kuka da kuma ganye, wato misali kamar salad kenan a turance. Mutum ne mai yawan shan shayi, yana sha'awar shi ƙwarai da gaske. Amma duk wani abin da yake da daɗin ci yana ci, amma ba mutum ba ne mai cin abinci da yawa. Yana saurin jin yunwa, amma kuma abin da yake ci ɗan kaɗan yake ci kuma ya wadata. Ko mutum ne mai son motsa jiki, tunda har banancin banan nan yana zagaye gonar shi da ƙafa. Kuma dukkan mu yara ba mu iya kama shi ma idan ana kewaye gona irin wannan. Mutum ne mai kuzari sosai, mutum ne mai ƙwarin jiki, mutum ne cikakken mutum mai kyakkyawar siga, mutum ne wanda yana sha'awar nature, wato
Wato tsirrai.
Yau tsirrai, yana cikin tsirrai kullum, yana gona, kula tare da dabbobin shi, shanun shi da dawakin shi musamman da ɗawisu. Za ga duk inda ya zanna a gida, za ga abin da zai fara yi shine ya shuka itatuwa, ya yi lambu, ya zanna tare da su.